Ne kuma malamansa wanda ya riko da su a yanzu jakuna ne, shi yasa dole ku ga yana ayyuka irin nasu na mutanen jakuna. Abin da zai ba ku mamaki, wannan yaron la'anannen yaron nan wanda bai da wani abin faɗa a bakinsa sai munanan kalamai da cin zarafin mutane da cin mutuncin mutane da ƙago sheri da ƙarya ma mutane, wanda a kullum yaron nan Usaina ɗin nan bai da wani abin faɗa sai alhamdulillahi, alhamdulillahi. Gara ita Hajiya Daso Giɗaɗo, Hajiya Saratu ta ga ƙarshen rayuwanta. Alhamdulillahi, dama ba farkon mutum ba, ba tsakiya ba, ƙarshen rayuwa ake dubawa. Kamar hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa mutum zai kasance yana aiki aikin alkhairi, idan Allah ya ƙaddara masa ɗan wuta ne, sai daga ƙarshe zira'ar sai ya aikata aikin 'yan wuta, sai Allah ya jefa shi wuta, haka Allah ya so. Idan kuma mutum yana ta aikin sheri, idan Allah ya so shi da rahama, bayan yana ta aikin 'yan wuta, daga ƙarshe sai Allah ya ƙaddara masa ya aikin alkhairi, sai Allah ya jefa shi aljanna. Domin ku aljanna lamari ne na Allah, nashi ne dama da rahmaniyarsa, idan ya so sai ya sanya mutum aljanna. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya zo cikin Bukhari, mace ce ta daɗe tana ta harkan karuwancinta, amma da Allah ya so ta da rahama, wata ran sai ta biyo wani gindin rijiya, sai ta ga wani kare yana da buƙatar ruwa, sai ta samu ɗan kwalinta da takalminta ta jefa, ta ɗibo makaran nan ruwa ta shayar da shi. Wannan aikin Allah ya kalla ya yi ma wannan baiwan Allah da ta daɗe tana ta saba masa, Allah Ubangiji ya mata rahama, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘yar aljanna ce. Alhamdulillah, ita da su barka ji ababen da Allah ya mata. Na farko, ranan da za ta rasu tana ɗauke da azumi a bakinta, ta tashi ta yi sahur, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi sahur, akwai albarka ciki. Kaga ta yi sunna na ɗaya. Na biyu, tana ɗauke da farilla azumi, tana ɗauke da shi a ranar. Sannan kuma abin da zai baka mamaki, da azumin nan ta tafi lahira da shi, azumi na bakinta ta cika. Kaga wannan abin kenan da za a faɗa ma, gara ita ta san rayuwanta, kowa ya ga ƙarshen rayuwanta, kai ina ka san ƙarshen rayuwanka, tsinanni. Sannan kuma ita da su daga cikin baiwan da Allah ya mata, tana riƙe marayu, tana ciyar da marayu waɗanda suka rasa iyaye, sannan kuma tana riƙe da su ga abinci na zan sa hotuna yadda take yi duk da azumi tana bayarwa, tana ci da marayu. Idan wacce ta shayar da kare dabba Allah Ubangiji ya ƙaddara mata 'yar aljanna ce, ina wacce take ciyar da mutane? Ina wacce take ciyar da mutane ba dare ba safi? Duk abin da za ta samu, yaya za a yi ta kula da wannan marayu? Kaga ita rayuwar ta ya kyau. To wacce ma karuwar da ta ciyar da kare, ta shayar da kare ruwa, Allah ya bata aljanna, ina ga kuma wacce muke mata zato da azumi bakinta da ibada ta koma ga Allah, kuma aikinta kenan tun daga farkon Ramadana zuwa ƙarshe ciyar da bayan Allah. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya kula da maraya, sai ya ishara da yatsunsa guda biyu, ya ce za su kasance haka a gidan aljanna, za su shiga gidan aljanna. To kaji stamp kenan, aikin marayu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mai kulawa da maraya, ya ishara da hannunsa, ya ce za su shiga aljanna tare. To alhamdulillah, kowa ya ga wannan aikin. Amma kai na